Assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka.
Afirka ta Kudu, shugaba Jacob Zuma ya janye batun ƙarin kuɗin makarantar ɗaliban jami'a shekara mai zuwa bayan zanga-zanga da ɗaliban suka yi. Tanzania, 'yan siyasa sun karya dokar da gwamnati ta saka na haramta yin amfani da tsafi a zazzaɓin zaɓen da ake tunkarar ƙasar. Rwanda, ministan harkokin wajen ƙasar Rwanda Louise Mushikiwabo ta ba da amsa kan zargin da Burundi ke yi na cewa Rwanda bata cikakken taimako. Ivory Coast, shugaba Alassane Ouattara zai kara da abokanan hamaya bakwai, biyu cikin su har da tsohon firaministoci a zaɓen da za a yi a ranar Lahadi mai zuwa. Afirka ta Kudu, kamfanin Lockwood na Afirka ta Kudu na shirin faɗaɗa manhajarsa zuwa wasu ƙasashen ƙetare.
Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.